Barkanmu da saduwa cikin sabon shirin mu na assasa kamfani a Najeriya. Wannan kuma za mu yi magana akan harkar kasuwanci, ma'ana business venture, wanda da a baya mun yi shimfiɗa ne da halayen jagora da kuma shi kasuwancin. A nan kuma za mu yi maganar mene ne harkar kasuwanci da kuma mene ne business venture. Duk kusan abu ɗaya ne, sai dai kuma ɗaya ana yin shi ne kamar a tsare wanda har za ka je wajen gwamnati ta yi maka rijista, shi ne business venture ɗin. Business venture shi ne sabon kasuwancin da aka samar da shi cikin shiri da kuma burin cewa riba zai samu. Wannan yana nuna cewa saɓanin kasuwanci, ko wani irin kasuwancin gargajiya wanda muka sani, wanda zai buɗe shagon takalmi ko shagon wani abun. Bambancin shi da wannan shi ne idan daga lokacin da aka ce an yi rijistan shi a wajen gwamnati, to ya zama an mishi wani takamaimai suna kamar business venture kenan. So kuma duk ana yana da alaƙa ko kuma duk ana sanin wa'annan business ventures ɗin ko kuma kasuwancin da cewa na farko akwai ƙaramin jari a ciki. Irin wannan kasuwancin ana kiransa da ƙaramin kasuwanci saboda ana farar da shi ne dama da ƙaramin jari. Akwai irin kasuwancin kuma da ba za a kira su business ventures ba kuma, sai dai a kira su da wani sunan daban, ko kuma ba za a kira su da ƙaramin kasuwanci ba ko ƙananan kasuwanci ba, sai dai da wani sunayen daban kuma. So shi dai irin wa'annan ƙananan kasuwancin ana farar da su ne da ƙananan jari dama. Sannan kuma haja ko salon hidimar da ake yi, ma'ana haja shi ne kamar me ake siyarwa ɗin. In kayan electronics ne kamar su dutsen guga ko kwamfuta ko waya, ko kuma salon hidima, ma'ana service kenan. Wani irin abu kake yi, ma'ana kake yi wa mutane, ba siyarwa ba, kake yi, aikin da kake yi wa mutane da har za su iya biyan ka kuɗi da shi, shine salon hidima. To ƙaramin kasuwanci yana faruwa ne saboda buƙatar wani sabon haja ko sabon salon biyan buƙatan kwastoma wanda babu irinsa a kasuwa kuma ana da buƙatarsa. Shi dai dama mutum kafin ya shiga kasuwanci dama ya kamata ya duba cewa me ake buƙata, me kwastoma yake buƙata, ko kuma wani irin sabon salon yin wani abun ake buƙata. Wataƙila wanda ake amfani da shi yanzu yana da wahala ko kuma ya tsufa, an daɗe ana yin shi, ana so a kawo sabon salo wanda ya fi sauƙi. To shi ɗan kasuwa zai fara dubawa kafin ya shiga harka. Sannan kuma jari, bayan an san irin buƙatar ne, shi ɗan kasuwa ko mai hannun jari wanda yake da isasshen lokaci da kuma jari zai zuba saboda aiwatar da sabon salon biyan buƙata. Dama ba za ka je gadan-gadan ba ka shiga harka. Sannan kuma idan ka shiga harkar, ya kamata ka yi tunanin kuma irin jarin, daga ina za ka samu kuɗin da za ka fara shi kasuwancin. Sannan kuma sai ka duba ina tushen jarin yake, daga ina jarin yake, kai za ka ɗauko kuɗaɗen ka zuba ko kuma dai 'yan masu zuba hannun jari za ka yi wa bayani sai su abin nan. So mai yiwuwa ne bunƙasuwar hajar ko sabon salon biyan buƙatan ya zamanto ta hanyar shi mai zuba hannun jarin ko kuma wanda ya farar da kamfanin a karon farko. Sannan kuma masu hannun jari da yawa. Masu hannun jari da yawa, ma'ana dai ana iya samun ba mutum ɗaya ne zai zuba hannun jarin ba. Ta iya yiwuwa bayan ka zuba, idan abin yana bunƙasa, ta iya yiwuwa wani ma ya ce yana so ya yi, ko kuma a ce kwata-kwata ma tunda ba ka da kuɗin da za ka yi, kuma wanda ka kira shi ma ya zuba kuɗin shi ma ba shi da shi. To amma idan aka haɗa kai mutum ɗaya, mutum biyu, mutum uku, za a iya zuba jarin. So wani lokacin kuma kamfani yana samun jari ne ta hanyar mutum fiye da ɗaya waɗanda suke da burin samun riba cikin wasu ‘yan lokuta. Sannan kuma bayan an assasa kamfanin, abu ya fara neman ya yi ƙarfi, za a iya samun ƙarin jari daga wasu mutanen kuma. Daga lokacin da kamfani ya tsaya da ƙafarsa, za a iya samun ƙarin masu sanya hannun jari da za su iya faɗaɗa bunƙasuwar kasuwancin. Sannan kuma dalilin ƙarin jari, me yasa ma ake samun ƙarin jari? Duk waɗannan ƙare-ƙaren masu sanya hannun jarin, ƙare-ƙaren masu sanya hannun jarin ana yin su ne da niyyar raba riba mai tsoka tsakanin dukkanin masu ruwa da tsaki a harkar kasuwancin. Kamar kasuwanci kamar su masu Facebook ko Dangote ko BUA, wanda duk an san su, sun riga sun kafu, duk da haka har ilau ƙofofinsu a buɗe yake don wani ma ya ƙara zuba hannun jari a ciki saboda shi kamfanin ya ƙara bunƙasa. Sannan kuma kai da kake sa hannun jarin a ciki ma ka yi riba, ka samu riba a cikin harkar.